Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa na wannan rana ta Asabar. Yau muna 5 ga watan Almuharram, hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1448, wacce ta yi daidai da ranar 20 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firaminista, inda a ranar jiya Juma'a ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar da wata ganawa ta musamman da shugabannin kwamitin na ƙwararru da aka girka da zumuwar tattaunawa kan bayar da sakamako mai kyau na yadda za a buɗe iyakar ƙasar Benin da kuma wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan ganawar dai ba shakka ta haifar da mai ido, wanda a cikinta ne aka zaɓi wata tawaga ta musamman da za ta isa birnin na Cotonou da ke ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Janar Mohamed Toumba. Kuma kai tsaye ne wannan tawagar a ranar jiya suka daga daga nan gida Nijar zuwa birnin na Cotonou. Bayan dai wannan tawagar da ke ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Janar Mohamed Toumba sun daga daga nan gida Nijar zuwa birnin na Cotonou, a cikin daren kuma suka isa a birnin na Cotonou. Sun samu kataken tarbo daga takwarorinsu na ƙasar ta Benin, musamman ma inda suka samu tarbo na musamman, farin ciki da raha da murmushin huska baya misaltuwa zuwa ga dukkanin ɓangarorin, musamman ma inda suka gudanar da gaishe-gaishe na lale marhabin. To a ranar yau ina Asabar ne da sanyin safiya, wato kwamitocin guda biyu na ƙasashen, musamman ma na ƙasar Nijar da na Benin, suka gudanar da zaman taron su a birnin na Cotonou, inda kowanne ya ba da tashi fusaha da nazarin su da hangen su kan yadda ƙwararrun suka yi binciken kwakwaf na ganin cewa an buɗe iyakokin ba tare da kowace irin matsala ba. Domin jin sakamakon wannan zaman nasu, abokin aikinmu Alhaji Abakar Bizo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan ziyarar aiki da kuma zumuncin da sabon shugaban ƙasar Benin Romuald Wadagni ya kawo a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar ne a ranar 2 ga watan Yuni naki. Shugabannin ƙasashen guda biyu na Benin da kuma Nijar suka girka kwamitin dawo da hulɗar da ke tsakankanin waɗannan ƙasashen da kuma ƙoƙarin buɗe iyakar da ke tsakankanin su da aka rufe saboda saɓanin fahimtar juna. Kwamitin da aka girka akan haka aka kuma rataya masa wannan nauyi ya tayar da wata tawaga a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Général de Division Mohamed Toumba. Tawagar da ta samu isa a birnin Cotonou na ƙasar ta Benin, inda ta samu kyakkyawan tarbe daga magabatan ƙasar. Bayan haka an yi wani zama na musamman a ranar yau ɗin nan Asabar da sahe, inda aka tattauna akan ƙa'idodin da ya kamata a shimfiɗa domin kyautata hulɗa tsakankanin ƙasashen guda biyu da kuma ƙoƙarin buɗe iyakar da aka rufe saboda saɓanin ra'ayi a tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin a shekarun da suka gabata. A jawabin da ya yi a wannan taron, ministan cikin gida Général de Division Mohamed Toumba ya bayyana cewa haƙiƙa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya shaƙa a ransa cewa zamantakewa tsakankanin ƙasashen guda biyu abu ne wanda yake da tushe yau shekaru aru-aru, zumunci kuma tsakanin al'ummar Nijar da al'ummar Benin Allah ne ya kafa shi, kuma a cikin jinin 'ya'yan ƙasashen guda biyu yake. Saboda haka babu wani bare, wani maƙiyi da zai fito daga waɗansu ƙasashe ya zo ya hargitsa mu, ya ruɗa mu, ya buga hankalinmu, kuma ya sa mu kasa gane daidai, mu kasa zama mu fahimci juna domin ci gaba da cuɗanyar juna kamar yadda iyayenmu da kakinne suka yi. Saboda haka Muhammadu Toumba ya ce shugaban ƙasar Nijar, babban Janar Abdurrahman Tchiani, ya turo mu domin mu zo mu zamna da ku, 'yan uwanmu 'yan Benin, mu tattauna da ku domin sanin makama yadda za mu yi mu dawo da hulɗar da ke tsakaninmu kuma mu buɗe wannan iyaka saboda ci gaba da cuɗanyar juna.
A ci gaba da wannan bayanin, ministan cikin gida Muhammadu Tumba ya ce kafin dai ake cewa a taɓuka wani abu, to akwai ƙa'idodi waɗanda ya kamata a shinhiɗa, musamman ma dangance da sha'anin tsaro a cikin yankin kurmin dajin nan na Panjari, wanda kowa ya sani akwai 'yan ta'adda a ciki. Haka zalika akwai maƙiyanmu su ma da suke taya 'yan ta'addan, su ma suna da sansanin da suka kama a ciki. Ministan cikin gida Muhammadu Tumba ya ce cilas da mu da Benin sai mun duba mu ga hanyoyin da za a yi domin a samu a kakkaɓe waɗannan miyagun ɗiya daga wannan wurin, a tabbatar da tsaro da zaman lafiya kafin a ci gaba. Abu na biyu, ministan cikin gida Muhammadu Tumba ya ce wannan zama dama ce da za mu samu domin mu rattaba hannu akan waɗansu yarjejeniyoyi. Yarjejeniya ta farko ita ce ta tsaro, wacce hannu da hannu Benin da Nijar za su tabbatar da matakan tsaro domin zaman lafiyar al'ummominsu baki ɗaya. Haka zalika za mu sa hannu akan yarjejeniya ta ba da kariya wa junanmu, kuma kar mu kuskura ai amfani da wata ƙasa domin illata wata ƙasa, in ji Muhammadu Tumba, ministan cikin gida na ƙasar Nijar. Ya ce wannan ɗin yana nuni da cewa ƙasashen waje waɗanda ke amfani da sansanin waɗansu ƙasashe domin su musguna ma waɗansu a Afirka, to mu ya kamata a yau mu daƙile wannan, mu buga masa birki, kuma mu ƙiyarda ai amfani da ƙasarmu a cuta mu maƙwabtanmu. Akan haka Muhammadu Tumba ya ce za mu iya shimfiɗa kyakkyawar hulɗa tsakaninmu kuma mu fahimci juna sosai. A nan wurin ya ce za mu girka kwamiti na musamman na cuɗanyar juna tsakanin Benin da Nijar, wanda zai ba mu damar mu yaƙi dukkanin wani ɗan ta'adda ko ɗanta da zaman tsaye, sannan mu tabbatar da zaman lafiyar al'ummominmu, mu kuma bunƙasa kasuwanci, zirga-zirga da rayuwa mai kyau tsakankanin al'ummar Benin da kuma al'ummar Nijar. Bayan waɗannan matakai na tsaro, akwai maganganu da dama waɗanda aka tattauna a wannan taro da suka shahi harakokin tattalin arziki tsakankanin ƙasashen, kasuwanci da kuma jigilar kayayyaki da zirga-zirgar jama'a da kadarorinsu, da ma maganar 'yan Nijar ɗin nan guda biyar waɗanda Benin ta kama ta kulle ba li ba la, wai waccan gwamnatin ta tuhume su da wani laihi can mara kan gado. To a wannan zaman za a duba wannan lamari, in ji ministan cikin gida Muhammadu Tumba. Daga nasa ɓangare, ministan ƙasar Benin mai kula da harkokin yawon buɗe ido da kasuwanci da ƙasashen waje da kuma kyautata zamantakewa tsakanin 'ya'yan Afirka, ya ce ya yi farin ciki matuƙa da ganin wannan tawaga ta Nijar. 'Yan uwa ga ƙasar Benin sun zo a zamna da su, a tattauna, a duba a ga yadda za a shayo kan wannan lamari. Wannan abu ne wanda yake shaƙe a zukatan shugabannin ƙasashen guda biyu, cewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da kuma takwaransa na ƙasar Benin Romuald Wadagni, wanda ya yi tattaki na musamman ya zo a nan Nijar domin a tattauna akan haka kuma a ɗauki matakan kakkaɓe wannan matsala saboda dawo da kyakkyawar zamantakewa, kyakkyawar hulɗa, zumunci tsakanin Benin da kuma Nijar.
Dangance da harin ta'addancin da 'yan ta'adda suka kawo a nan babban birnin Yamai, musamman ma da suka nuhi babban hilin jirgi na Diori Hamani a ranar Alhamis idda ta gabata. Akan haka ne jami'an tsaro da ke gudanar da aiki tukuru domin ganin cewa 'yan ƙasar Nijar sun kwana lahiya kuma sun tashi lahiya. Wani sashe na wato bayar da labarai na jami'an tsaro tun a wancan lokacin ne suke gudanar da binciken kwakwaf domin ganin musabbabin wannan lamarin, musamman ma na gudanar da zagaye a wannan hilin na ganin cewa sun bayar da sakamako mai kyau zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma inda 'yan ta'addan suke fakewa na gudanar da wannan aika-aikan, kuma ba shakka sun bayar da sakamako mai kyau, a kamar yadda za mu ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Alhaji Abakar Bizo.
Da sanyin safiyar Alhamis ne 18 ga watan Yuni na shekara ta 2026, wasu 'yan bindiga daɗi dakarun haya na ƙasar Faransa suka ƙaddamar da wani farmaki a nan hilin jirgi na babban birnin Yamai mai suna Diori Hamani. 'Yan bindiga daɗin sun kutso ne a cikin wasu taksi da kuma faba-faba domin ɓadda shiga, amma duk da haka haƙarsu bata cimma ruwa ba, saboda jami'an tsaron ƙasar mu Nijar kullum cikin shirin kota kwana suke, ba barci ba gyangyaɗi. Nan take suka maida musu martani mai tsanani. Duba da kayan aikin da jami'an tsaronmu ke da su, cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi su waɗannan 'yan ta'addan sun kwashi kashinsu a hannu.
Kuna da gani, da dama daga cikinsu an cafke su, wasun kuma an kama su da rai. Bajinta da biyayya da sanin ya kamata da kuma ƙwarewar jami'an tsaron ƙasar tamu su ne babban tushen nasarorin da jami'an tsaron ƙasarmu ke ci gaba da samu a ko'ina a fagen daga domin kare Nijar. A yayin da jami'an tsaron ƙasarmu ke ci gaba da sintiri da kuma bincike domin daƙile duk wanda ke da hannu cikin wannan mummunan hari ne, sai aka samu bayani daga inda su 'yan bindiga daɗin suka shirya wannan aika-aikar. Ɗaya daga cikin 'yan bindiga daɗin da aka kama ne ya yi wannan bayani, inda ya nuna wani gida da ke can arewa maso gabascin hilin jirgin Yamai da nisan kilomita 1. Nan take aka ba da odar zagaye shi wannan gidan. Bataliya ta musamman ce aka tayar tare da ban hannun sojojin Bece Nakiya da kuma sojojin gine-gine waɗanda suka zo rankatakaf suka zagaye wannan yanki. Kamar yadda kuke gani, a cikin hikima da kuma ƙwarewa ne suka lallaba sannu a hankali har suka shiga a cikin wannan gidan. Wannan kakkau da suke da taka tsantsan yana daga cikin iya aiki da sanin makamarsa. Bayan sun shigo shi wannan gida dai, jami'an tsaron ƙasar tamu sun samu wata taksi sabuwa ful, kamar yadda aka yi musu bayani. A ci gaba da binciken, na'urar jami'an tsaro masu bece na kiyoyi ta gano da waɗansu kayayyaki da aka binne a jikin wannan ɗaki. To bayan an bece su, an samu adakin ne da dama waɗanda ke ƙumshe da makamai da aka lulluɓe da tufa da sauran kayayyakin ɓadda shiga. An samu bindigogi aka karanset da sharjar na tsatsaga harsassai da rediyoyin leƙen asiri domin tsara ta'asa da dai sauran kayayyakin da aka yi amfani da su domin shirya wannan mummunan hari a hilin jirgi na nan babban birnin Yamai. Wannan gungun maƙiyan Nijar kam ƙaryarsa ta ƙare, asirinsa ya tonu, kuma sun zo ƙarshen tsokana a rayuwarsu. Bayan an kammala binciken ƙwaƙwaf a wannan gidan, sai aka ba da odar rusa shiga baki ɗaya, inda sojojin gine-gine suka ɗau danƙaro suka ragargaza shi. Jim kaɗan gidan ya koma Kongo, taksi ɗin da ma suka yi amfani da ita da take cikin wannan gidan, ita ma an kacancana ta. Komai ba a bari ba a wannan wuri. Samun cin wannan nasara a wannan aiki cikin ƙanƙanin lokaci na ƙara tabbatar da irin ƙwarewar jami'an tsaron ƙasarmu Nijar da bajintarsu da kuma saurin mai da martani ba ɓata lokaci domin daƙile duk wani maƙiyin Nijar 'yan baƙar aniya a duk inda suke a kowane lokaci. Shikenan, komi ya ƙare, komi ya zo daidai. Yanzu kuma al'umma na babban birnin Yamai na iya ci gaba da harkokinsu na yau da kullum cikin aminci da kwanciyar hankali. Amma dai fa a ci gaba da takatsantsan da hattara da kuma sa ido akan duk abin da kan iya kawo mana cikas, saboda wajibi ne ga kowane ɗan ƙasa ya ba da gudunmawa, ya ba da labarin abin da duk ya gani wanda bai kwanta masa ba a rai, saboda ba da labari zuwa ga jami'an tsaro da hukumomi a cikin lokaci a gaggauce, to ba shakka yana ba da damar ɗaukan matakan ciwo kan kowace irin matsala nan take ba tare da an ɓata lokaci ba. Kenan kuwa mu 'yan ƙasa ga baki ɗayanmu ya kamata mu kiyaye, mu ba da goyon baya da haɗin kai ga jami'an tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar, saboda ƙasarmu Nijar ta kwana lafiya kuma ta tashi lafiya.
Ƙungiyar dattawa na ƙungiyar IOS da suka hada da na Nijar, Burkina Faso da na Mali, reshen ƙasar mu ta Nijar, a ranar jiya ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, Dattawan sun yi tir da Allah wadda kan harin ta'addancin da 'yan ta'adda suka kawo a birnin Yamai a ranar Alhamis da ta gabata. Dattawan sun yi kira zuwa ga dukkanin al'umma da su ba da haɗin kai zuwa ga jami'an tsaronmu, musamman ma na kwarmata musu da labarai, musamman ma zuwa ga wayanda ba su yarda da su ba, tare da yin kira zuwa ga dukkanin al'umma da su dukufa wajen gudanar da addu'o'i na gari domin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro a cikin wannan ƙasa. A kamar da ɗaya daga cikin mambobin wannan ƙungiya ta dattawa na IOS ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
'Yan ƙasanmu duk gaba ɗaya, kamar yadda muka tashi, kamar yadda aka tashi cikin Yamai, kun gani ba soja ya ɗai ba, kowa da kowa, al'umma kowa ya tashi da kanshi gaba ɗaya. An tashi an yi gudu baya ga mutanen ga don mu samu mu kai ƙarshen su. Kuma insha Allahu, kamar yadda muke niyya da muka ɗauka kullum kullum, in suka zo mutanen suna ishe mu shirye. Kuma insha Allahu mu mun yi ƙarhin su don Allah a gare mu, gaba gare mu. Mu mun sa Allah gaba, mun yarda da Allah kuma mun yarda da a mutanen manya da a gaba gare mu. Mun san da mutanen sun ɗauki gaskiya, akan gaskiya suke nan, mu kuma mun yarda da su. Insha Allahu dare da rana muna tare da su, kuma dare da rana insha Allahu maƙiya in sun ka shigo ƙasar ga tamu muna kada su. Mu kamma kanmu, mu shirya da kanmu, mu yadda kamar yadda shugaban ƙasa kullum ya gayi. Mu shirya tsakaninmu, mu kamma kanmu. Kenan in muna kamma kanmu, muna shirya tsakaninmu, ba mu samun matsala. Wani maƙiyi in ya taso da ko ina ya taso ya zaka ƙasanmu, yana ishe mu shirye, kuma insha Allahu muna maida shi baya. Yanzu biro, saboda haka na bureau de sage na Force Unie muka taru gaba ɗaya, muka yi wannan declaration, mu gwada ma jama'a al'umma duk gaba ɗaya ta ƙasanmu da AES da Niger duka, wannan abin abu ne wanda ya kamata a kora, ya kamata a yi faɗa bisa gare shi, mu samu kai ƙarshen shi da yarda Allah da Annabi. Kullum in suka zo, kullum muna kada su, kullum muna gaba gare su. Mu kama kanmu, mu shirya da kanmu, mu tsaya daidai. Duk abin da ya zaka ba ko da ba mu san shi ba, da ba mu yarda da shi ba, mu gaya ma autorité. In muka gaya musu, su sun san abin da za su yi da wannan mutanen.
To ko dai su ma daga nasu waje, gamayyar kungiyoyi na fararen hula da ke fafutukar kawo wayewa zuwa ga manufofi na gwamnatin CNSP reshen jihar Diffa, a ranar yau ne gamayyar ƙungiyoyin suka gudanar wani zaman taro na manema labarai. A cikin wannan taron dai ƙungiyoyin sun tir da Allah wadai kan harin ta'addancin da 'yan ta'adda suka kawo a birnin Yamai a ranar Alhamis da ta gabata, tare da yin badali kan wato manufofi musamman na shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da ke tamkar kanwa uwar gami wajen tayar da hargitsi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma yankin AES. Gara Usman ɗaya ne daga cikin mambobin wannan ƙungiyoyin fararen hula, ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Wa'annan turawan gurbatattun nan sun ɗauke mu, mu bayinsu ne a shekarun baya. Le 26 juillet muka gane mu muna da indépendance. Me ya kamata mu yi? Wani a ba matasa na Afirka kayan ta'addanci su zo su hare mu. Ni ba ma shi ba yake bani bakin ciki. Kullum hare-haren da ake kawo muna, muna maida musu martani. A nan in ka dubi gawaki, 'yan Afirka ne. Muna kira da matasa su gane harkan ta'addanci ba harkan ƙwarai ba ne. Malamanmu sun faɗakar da mu cikin addini ma ta'addanci ba abin ƙwarai ba ne. Duk wanda zai tada zaune sai ma Allah ya la'ance shi. Ya kamata mu gane mu matasan Afirka, wannan gwamnatin da suka zo guda uku na AES, shugabannin nan ba wai geran kansu suka zo ba, geran jina Afirka ne. In geran kansu ne, akwai gwamnati da yawa sun shuɗe suna taya ƙasashen Turai su sayi gidaje ko su mallaki wayansu abubuwa na duniya. Amma waɗannan idan da Allah ya ba su sa'a, yadda muka goya musu baya, da Allah da ikon shi, da cikin shekaru kalilan za mu gani Afirka ta zama Turai. Me ya kamata mu yi? Sai mun daure wando, sai mun sa kunne, sai mun sa ido. Duk wanda ba zai ba da wannan tahiyan ba, misali biyu, yanda kake bautan Allah, yanda kake son gina rayuwanka, a wannan tahiya in baka ba da mahimmanci ba, wallahi baka zama cikakken ɗan kasa ba, baka zama cikakken ɗan gwagwarmaya ba. Me yasa? Wannan kasan ita ta zauna lahiya, mu muke cikin lahiya. Wannan kasan in ta ɗaukaka, mu muka ɗaukaka. Wannan kasan in ta shiga bala'i, su wane ne? Mu al'umman kasan ne. Mu gane wanda yake fili wallahi ya dawo, da wanda yake so da wanda bai so, sai kasan ta zauna lahiya za ka yi wani abunka.
Kenan muna kira da masu albarka da malamanmu da sarakunanmu su ci gaba da addu'a, a ci gaba da alkunut. Mu kuma abin da ya kamata mu yi, mu wayar ma al'umma kai ga yanda za a yi a gina kasa. Kai kana gina kasa, abin da ake so ba ka yi, ba ya yiwa. Da kai da kake so, da ni da banna so, da wancan da yake so, me za a yi? Sai kasan ta kwanta lahiya, sai mun goya ma gwamnati na yanzu wanda yake ta yi, sai mun ba jami'an tsaronmu wanda suka rufa ma, suka hana idon su barci. Duk lokacin da muke barci, su suna bayan gari. Kenan ya kamata, me ya kamata za mu yi? A matsayinka na ɗan kasa, ka taya su da addu'a, ka ba su labari na gari, ba labari ne wanda za ka yi kamshin kurebe ba.
Idan mun je a garin Mosi da ke cikin wato karkarar Tagazar, inda ɗaya daga cikin malamai musamman Sheikh Haruna Mosi ya shirya addu'a ta kunuti a ranar jiya Juma'a domin roƙon Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Kuma sun yi amfani da wannan dama domin tir da Allah wadda ya kan harin ta'addancin da 'yan ta'adda suka kawo a cikin wannan ƙasa. Alhaji Abakar Bizo na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Sabkar Alƙur'ani guda 77 da hailala da salati ga manzon rahama da addu'o'i da zikirori ire-iren su hasbunallahu wa ni'mal wakil da aka yi miliyoyi su ne ayyukan da malamai magada annabawa da almajirai da zakirai da dattijawa na yankin karkarar Tagazar suka yi a wannan rana ta jama'ar farko a cikin sabuwar shekara ta musulunci, hijira 1448, a nan garin Mosi ne a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Khalifa Haruna Musa Mosi. Waɗannan malamai suka gabatar da wannan addu'o'i zuwa ga ƙasarmu Nijar saboda tabbatar mata da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da kuma wadata. Abin da ya faranta ran shehu malamin kenan.
Karatun Kur'ani babban abu ne. Bayan shi ne akwai alheri, bayan shi ne akwai fa'ida. Kuma muna da, kun san, kowa ya san kasan namu, in ba roƙon Allah ne ba, azzaluman da sun ka shiri mugunta, wallahi mun gode Allah, kuma mu kara godiya, kuma mu kara karatu, mu kara azkar, insha Allah kuma kasa zai kwana lahiya, zai yini lahiya. Duk mugu, wallahi, insha Allah, Allah bai ba sha.
Irin wannan ƙoƙari da wannan bajimta da kuma jajircewa da malumman ƙasar Nijar suke yi gabar da yamma, kudu da arewa, to ba shakka Nijar za ta yi nasara akan kowane maƙiyi, in ji Malam Adum Albade, wakilin mai martaba sarkin Tagazar.
Alhamdulillah, cikin Tagazar in mun samu masu bin Allah mutum 10 kamar Sheikh Haruna, wallahi sai mu ce kai, magana ba mu san inda za mu kai ta ba, amma alhamdulillah, Sheikh Haruna ya muna komi, komi, komi. Da zu ya muku magana madarsa. Baban shi ya so ya kawo madarsa, bai samu ba. Allah ya kire shi, ya tahi. Mai bayan shi an yi madarsa ci. Yanzu yake muku yana so ya tambaya mutane su sa yaran su su nemi ilimi. Wanda ke son ilimi, ka san wannan mutumin ya samu hanya ta ƙwarai. To Allah za mu ce Sheikh Haruna, Allah shi biya shi. Mu nan dai a Tagazar ya yi komi, ya yi komi. Tun mu da kanmu muna can wani waje muna aiki ne, Sheikh Haruna suna nan suna wannan taro na nan yadda muke nan shekara duka ko watanni duka ma za ni cewa. Mun gode, Allah kawo muna mutane waɗanda Allah zai wanke muna zuciyoyinsu su samu hanyar da Sheikh Haruna ya bi, alheri ya sabka cikin kasanmu.
Duba da irin halin da ƙasarmu Nijar take ciki, shi yasa Sheikh Khalifa Haruna Musa Mosi Ya yi amfani da wannan dama domin jinjina ma magabatan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma jami'an tsaron ƙasar nan tamu waɗanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, dare da rana suna tsaye domin ƙasarmu Nijar ta zamna lafiya.
Allah ya sa sojojinmu kuma da suna nan dare da rana suna cikin kasa ba su kwana. Wanda duk yana duba tele, wallahi ya san waɗannan mutane suna ƙoƙari. Duk inda mugu yake sai sun tarbo shi sun same shi. Allah ya ba su sa, Allah ya kai Nijar gaba, Allah ya sa komai abun da ana nema Allah ya ba mu.
To kamar haka ne aka kammala wannan zama na karatun Alƙur'ani mai girma da kuma addu'o'i zuwa ga ƙasarmu Nijar, wanda a wannan gari na Mosi ya zamanto al'ada yau shekara kusan 23 kenan ake gabatar da irin wannan zaman a duk ranar Juma'a ta farko ga sabuwar shekara ta Musulunci. A bana dai al'ummomi da kuma malamai, makaranta da zakirai sun fito daga garuruwa da dama suka zo domin ba da gudunmuwarsu a game da wannan aiki na wakai, aiki na imani, aiki na ibada, aiki na ceton Nijar da kuma ba da gudunmuwa ta musamman ga magabatan ƙasa da kuma jami'an tsaro domin kuɓutar da Nijar daga dukkanin maƙiya na cikin gida da kuma na waje.
Gamayyar mata mabiya addinin Kirista, musamman ma na Evangelic, sun gudanar da wani zaman taro na gudanar da addu'o'i domin roƙon Ubangiji ya tabbatar da salama da haɗin kai a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wayannan addu'o'in dai da suka shirya sun samu gayyatar gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, tare da wata muhimmiyar tawaga da ke wato ta dafa masa baya. A yayin wa'annan addu'o'in da matan suka shirya a cikin majami'ar da ta birnin Damagaram, sun yi amfani da wannan dama domin tarbata kuɗaɗe wato jika 400 domin saka su a cikin gidauniyar Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Hadiza Yakuba da Muhammad Usman na ɗaukar ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ita dai wannan addu'a da matan nan na wato gungun Église Évangélique du Niger suka shirya ta samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya, wakilan jami'an tsaro, a sahun gaba mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, inda da farko aka gudanar da wato jawabi daga Reverend Haruna Labo, wanda a cikin jawabin nashi ya ɗaya bayan ɗaya ya hudo manahohi na wato addu'a zuwa ga ƙasa, zuwa ga kai da wato dukkan wani abu da ake so na ci gaba. Ya ce to dole sai an gama da addu'a. Haka an yi addu'a zuwa ga ƙasashe mambobi na AES. A wurin wannan zama an yi jawabai gami da addu'o'i wanda Madam Ayuba Mari da Madam Karim Ashatu da Madam Mustapha Meri da Madam Labo Hawa da Madam Abani Umma suka zartas a wurin wannan zama. Sai kuma daga nashi waje mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya jinjina ma wa'innan mata game da jan ƙoƙari da suka yi suka fito da fifi domin yi ma ƙasar mu addu'a har ma sauran ƙasashe na AES, inda ya jinjina musu game da wannan jan ƙoƙari da sunan hukumomi na koli na wannan kasa. Albarkacin wannan haɗuwa, wannan gungu na mata ya ba da tsabar kuɗi kimanin jika 490 zuwa ga asusun nan na ceton ƙasa da ake cema Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Nan ma mai girma gwamnan jihar Damagaram ya jinjina musu game da wannan jan ƙoƙari nasu tare da ɗaukan alƙawalin na cewar wato wannan abu da suka taimaka, ko in ce wannan kuɗi, za a damƙa shi ga wannan hukuma ta FSSP, kana kuma za a yi amfani da shi a inda ya dace.
To madalla masu kallon da sauraron mu gaba ɗaya, abun da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina Asabar, sai kuma gobe Lahadi da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai. Amma a hali yanzu, a madadin Abdulwahab Sabi da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku. Nafisa Hama Amadu ta haɗa hotunan, Alhaji Abakar Bizo ya tsara wannan shirin, ni kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'aibu. Muke fatan Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da damana mai albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ubangiji Allah shi kare mu da dukkanin abun da muke jin tsoro. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa da yankin AES. Shugabanninmu, Ubangiji Allah ya ba su dubarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.